Harkar nishaɗi harka ce wadda take tana ɓangaren rayuwa ta al'umma. Sannan akwai abubuwan al'adunmu da addininmu ba su yi mana hani akan yadda za mu yi nishaɗi ba, amma akwai abubuwan da kuma za su zama sun kauce wa wannan abu, shine wanda hukuma take yaƙi da shi kuma ba za ta yadda da wannan abu ba. Ganin haka, a wannan karo da muka taho muke so mu samar da irin wannan abubuwan na more rayuwa da nishaɗi da wayar da kai ta hanyar fina-finai da waƙe-waƙe a irin waɗannan sababbin masarautu masu daraja da aka yi ta ɗaya. Don haka wannan masarauta ya mai martaba sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya, tana ɗaya daga cikin masarautar da muka fara zuwa domin gabatar da wannan ayyuka namu. Muna sa rai bisa haɗin kai gwiwa da abu da gwamnatin tarayya ta samar na samar da wuraren da za a dinga irin kallo na majigi, wannan masarauta tana ɗaya daga ciki domin samar da yadda za a wayar da kan mutane da kuma nuna musu fina-finai irin na al'adunmu da kuma irin na addininmu ta yadda za a kawo nasara da kuma tsaftace al'amura cikin al'umma.
Muna godewa gwamnati da ta kafa wannan hukuma kuma ta zaɓo shugaba wanda mun tabbatar zai iyaka ƙoƙarinsa domin kyautata wannan tsari da muke kai. Babu shakka harkar fina-finai, kamar yadda kuka sani, ba abu ne sabo ba. Wasan kwaikwayo da makamantansu sun samo asali har a cikin addinin Musulunci. Don haka wannan kafa hukuma da aka yi domin ta tace ta kuma auna yadda fina-finanmu suke abu ne da ya zama wajibi, kuma ya zama na dama haƙƙi ne na shugabanci su duba irin waɗannan abubuwa. Muna gode muku, muna yi muku fatan alheri, kuma muna tabbatar muku da gudunmawar mu a duk lokacin da aka buƙaci haka.